Da Sauran Rina 2 Episode 2. A Episode 1 mun tsaya a daidai inda ake cewa wannan dalili ne da ya sa yake matuƙar tausayawa wanda yake garari a titi, bai da gurin zama, yana barar abin da zai ci, don su ma a haka suka shigo Kano, ba su san inda za su ba. Allah ya haɗa su da bayin Allah da suka maida su mutane, suka taimake su ba don kowa ba sai don Allah. Ana ta ci gaba da shirye-shiryen tafiyar Najib Malaysia. Daga Najib har Abdallah suna cikin damuwa. Abba bai ko kalle su ba, don idan ya nuna ya san sun damu, ƙarshe a rushe tafiyar. Daman mama ba so take ba. Ranar da ta rage saura sati ɗaya ya tafi, da safe suna zaune a ɗakinsu. Najib ya ce, "Yadda ka san in gudu da dai in yi tafiyar nan." Abdallah ya ce, "Ni ma ba na son ka tafi ka bar ni. Ba zan iya ci gaba da zama a ɗakin nan ni kaɗai ba, amma ba komai, kamar yau ne insha Allahu za ka dawo." Ya ce, "Kai Abdallah, shekara 4 ba kwana 4 ba ne. Tashi ka raka ni gidansu Al'amin in yi masa sallama." Abdallah ya ce, "Tun yau?" Ya ce, "To ai gara in yi sallamar da wuri, in san barin kawai zan yi." Ya miƙa masa makullin mota ya ce, "Daga yau duk inda za mu kai za ka dinga jan mu har in tafi." Ya lanƙwaba kai ya ce, "Ka san Abba ya hana ni jan mota, ya ce shekaruna ba su kai ba. Har yana cewa wai kamar iska ake hura mana kullum muna girma, alhalin shekarunmu ba su da yawa." Ya ce, "Kai dai ka fiye daɗin baki, zo mu tafi." Abin mamaki, yau ma da danja ta tsaida su, sai Abdallah ya ga yarinyar nan a tsakiyar motoci tana bara kamar wancan lokacin. Sai ya ja hannun Najib ya ce, "Don Allah yi fakin in yi magana da wannan yarinyar." Ya nuna masa ita da hannu. Najib ya ce, "A ina ka santa?" Ya ce, "Tausayi take bani Najib, don Allah ka tsaya mu taimaka musu." Najib ya tsallaka ya yi fakin, Abdallah ya tsallaka inda yarinyar take, ya kama hannunta ta yi murmushi alamun ta gane shi ya ce, "Ke ba na gaya miki ki daina zuwa tsakiyar titi kina bara ba?" Ta ce, "Idan ba mu zo nan ba, ai ba za mu samu abincin da za mu ci ba." Ya ce, "Abinci ne matsalar ku har kike shigowa tsakanin motoci haka? Ina babar taki?" Ta ce, "Yau ba ta zo ba, tana gida ba ta da lafiya." Ya ce, "Ke kaɗai kika zo nan?" Ta ce, "Eh, ai na san hanyar, na daɗe ina zuwa ni kaɗai." Ya ce, "Idan an kai muku abinci za ki daina zuwa nan?" A nan ne ta ɗaga kai ta yi masa wani irin kallo. Ya fahimci ta ji tsoro, sai ya ce mata, "Ba na son kina zuwa nan ke kaɗai ne." Ta ce, "To ka tafi da ni gidanku zan zauna." Ya ce, "Ba kya jin tsoro na?" Ta ce, "Ai kai ba mai satar mutane ba ne." Ya ce, "To zo mu je gurin yayana, in ya ce mu tafi da ke sai mu tafi." Lokacin da suka iso gurin, Najib ya ƙare mata kallo. Sai ya fi ma Abdallah tausaya mata, hankalinsa ya tashi da ganin halin da yarinyar ke ciki, kamar zai mata kuka ya ce, "Abdallah, ba za mu tafi mu bar yarinyar nan a wannan hali ba. Ba mu san halin da za ta faɗa ba. Ji nake a jikina kamar ta zamo amana a hannunmu." Abdallah ya ƙare wa kayan jikin yarinyar kallo ya girgiza kai ya ce, "Najib, tafiya da wannan yarinyar hatsari ne. Ba mu san ina iyayenta ba." Sai kawai suka ji ta yi karab ta ce, "Don Allah ku tafi da ni." Suka zuba mata ido cike da mamaki. Ta ƙanƙame hannun Abdallah tana kuka ta ce, "Kullum wata mata da muke kwana a soron gidanta sai ta zage mu wai muna mata ƙazanta a soron gidanta. Babata sai ta yi kuka kullum." Tausayi mai tsanani ya kama su. Najib ya ce, "Shigar da ita mota kawai mu tafi da ita." Abdallah ya ce, "Mm Najib, idanun mutane suna kanmu, kar a ce sace ta muka yi ba. Ai za mu jefa babarta a fargabar ina ta shiga." Najib ya dube ta ya ce, "Ke za ki iya kai mu inda babarki take?" Ta ce, "Eh, zan iya mana." Ya ce, "To mu je ta kai mu mu gaya mata, in ta amince shi kenan. In ba ta amince ba sai mu yi musu taimakon da za mu iya." Tabbas rayuwar wannan 'ya tana cikin garari. Ya tayar da mota kenan wayarsa ta fara ƙara, ya ɗaga jikinsa na rawa ganin lambar abbansu. Abba ya ce, "Ina kuka tafi ne Najib?" Ya ce, "Abba, mun gaya wa mama za mu je gidansu Al'amin in yi musu sallama." Ya ce, "To ku yi sauri ku dawo gida. Babban aminu na da nake ce maka yana Madina ya dawo, ya zo yana son ganinka don tafiya zai yi." Najib ya juya kan mota, sai a lokacin Abdallah ya juya ya dubi yarinyar tana zaune a baya ya ce, "Yaya sunanki?" Ta ce, "Buhaila."
Lokacin da suka iso gidan su Mama ba sa nan, sai ƙannensa su Ihsan da su Fati kawai a gidan. Kasancewar ba makaranta. Najib ya ce, Abdallah, shiga da yarinyar nan cikin gida, ka gaya wa su Ihsan su ba ta ruwa ta yi wanka, su ba ta kayan su ta sa, a watsar da waɗannan tsummokaran na jikinta. In mun gama gaisawa da Alhajin sai ta raka mu gurin babar tata. Ya ce to. Ya ja hannunta suka shiga cikin gida. Su Ihsan na falon Mama suna kallon fim. Ya ce, ku zo ga ƙawa kun samu. Fati ta taso da sauri ta ce, ƙawata ce ko yaya? Ihsan ta taɓe baki ta ce, to ina ruwana, ke kowa ya zo gidan nan sai ki ce ƙawarki, dan ke kika fi kowa iya magana. Abdallah ya ce, to ai dole Fati ta ƙwace miki mutane, ke ba kya magana da kowa sai ki dinga ɗaukewa mutane kai, bayan kullum Abba yana gaya mana mu dinga girmama mutane, mutum daraja gare shi. Ihsan ta tashi ta shige cikin ɗaki. Fati ta kama hannun Buhaila ta ce, mu je ɗakin mu ki zaɓi kayan da kike so ki yi wanka. Abdallah ya koma falo, gaba ɗaya hankalin Najib da Abdallah na kan Buhaila. Ba ƙaramin tausayi take ba su ba, suna zaton Alhaji Mansur da wuri zai tafi. Bai tafi ba har aka yi azahar. Bayan sun yi sallar la'asar da zai tafi kuma sai ya ce ya dace su tafi, za su gaisa da iyalansa a daren yau ɗin za su bar Kano. Har gumi yake yanko wa Najib lokacin da Abba ya ce, ku shiga ku shirya mu tafi. Gaba ɗaya suna shiga ɗaki Najib ya ce, yanzu yaya za mu yi da wannan yarinyar? Na tabbatar yanzu mahaifiyarta na can hankalinta a tashe. Ba mu yi musu adalci ba. Gashi dai mun yi ne da niyyar taimako, kada mu ɗauki alhakinsu. Abdallah ya ce, to yaya za mu yi tun da don Allah muka yi? Insha Allah ba za mu tozarta ba. Suka shiga cikin farar shadda ƙalƙal, komai iri ɗaya kamar yadda suka saba. Najib ya yi dabarar shiga cikin gida ya iske Buhaila a ɗakin su Fati tana mata kwalliya. Har an wanke gashin Buhaila an wanke. Ya ce, Fati kenan kayan iya yi. Ta ce, yaya don Allah ka yi wa Ihsan magana, ba ruwanta da mu. Sai tsanata take don ka ce Buhaila ƙawata ce. Ya juyo ya dubi Ihsan tana zaune kan kujera. Ta ɓata rai tana harare-harare. Ya ce, ke baki da hankali ko? Ba na ce miki ba ruwanki da duk wanda ya zo gidan nan ba. Kina nufin wasu ba za su raɓe mu ba don muna da kuɗi? Idan na ƙara jin kina wa wani wulaƙanci a gidan nan sai na zane ki. Ya fice suka tafi. Su mama na dawowa Ihsan ta ce musu su yaya Najib sun kawo musu bararoji gida har yana cewa zai zane ta a kanta. Mami ta ce, a kan bararojin zai zane ki? Ni na rasa Najib da Abdallah wani irin mutane ne masu janye-janyen tsiya. Kin ji mama, yau kuma wata bararoji suka kawo mana. Mama ta ce, tana ina ne wadda ake maganar a kanta? Ihsan ta ce tana ɗakinmu. Ta ce to ki kwantar da hankalinki, watakila ganinta suka yi tana neman taimako suka taimaka mata. Kin san Najib da Abdallah tausayi gare su kamar abbanku. Mami ta ce, mama ai dama bakin taimakon aka yi ba. Shi Najib ɗin ne da ya ce zai dake ta. Bayan sun idar da sallar magariba Fati ta riƙo hannun Buhaila ta kawo ta gurin mama da mami ta gaida su, suka yi mata tambayoyi. Sa yake wayo gare ta da surutu. Haka ta gaya musu duk halin da take ciki. Suna cikin haka Najib da Abdallah suka shigo suka zauna. Najib ya yi wasu mama bayanin yanayin da suka ga yarinyar a ciki. Mama ta ce, yanzu da kuka ɗauko ta gashi dare ya yi, ina za ta iya nuna muku gidan da babarta take a yanzu? Ba kawo ta nan gidan ne matsala ba, hankalin babarta da zai tashi ne shine abin ji. Kuma ta ce ita babarta ta ba ta da lafiya, yaya za ta yi da ranta? Ya ce, mama wallahi ba mu taɓa zaton haka za ta faru ba. Ba komai, idan Allah ya kai mu gobe za mu je ga mahaifiyar tata sai a ba ta haƙuri, na san dai za ta yi kwanan fargaba ne. Abba ya shigo suka yi masa bayani, shi ma faɗan da ya yi kenan. Ya ce shi baya ƙin taimako, duk wanda ya dace ya taimakawa zai iya. Fati da Ihsan tare aka haife su. Wata 6 Ihsan ta bawa Fatima, yayin da Fatima ita ta kasance 'ya ta biyu ga Mami. Ta fi Ihsan son mutane da sauƙin kai. Ita Ihsan miskila ce, tana da jin kai da nuna ita 'yar wani ce. Bata cika son yawan mutane da take gani a gidansu ba da sunan taimako ba. Kowa yana kuka da ita akan haka. Shi yasa Fati ta fi ta farin jini sosai a gurin kowa. Amma kuma Ihsan 'yar gidan Mami da Abba ce. Duk gidan Mami ta fi nuna Ihsan gata. Haka Abban shagwaɓaɓɓiya ce sosai. Gaban mama da ta haife ta, Ba za ki ga Ihsan a ɗakin Mama ba, don kar ta yi mata faɗan ba ta son mutane, kullum tana ɗakin Mami, ta fi jin daɗin zama a can. Kansu ɗaya da Fati kamar 'yan tagwaye, to sai ta kasance ita ma Buhaila shekarunsu ɗaya da su, tsawo ma kansu ɗaya, duk da cewa ana musu kallon kyawawan 'ya'ya. A yau ɗaya da Fati ta fara gyara Buhaila, sai ya kasance kamar ba su da kyau. Kyau yana gurin Buhaila tun kafin ta goge ma kenan. Don tun da Abdallah ya shigo da Buhaila, Fati bata bar ta ta huta ba, gyara ta kawai take. Ihsan na zaginta, tana cewa uwar kwashe-kwashe, kowa sai ta ce mata don ita tafi kowa iya yi. Ko kallon ta Fati bata yi ba.